بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Bayan haka, muna masu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Lahadi, yau 27 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da 12 ga watan Julai, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Aisha, da ke wannan makaranta ta Kefi Premier, domin gabatar da karatu na littafin Bulugul Maram min Jami'i Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan majalisi, insha Allah, tsarin da za mu mishi shine za mu dinga karanta littattafai guda biyu. Shi littafin Bulugul Maram na shi Ibn Hajar, sannan kuma da littafin Al-Adabul Mufrad na Imam al-Muhaddithin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah, littafin Imam al-Bukhari. Wannan littattafai insha Allah ta'ala su ne za mu raya wannan majalisi da su insha Allah. Tsarin karatun zai kasance sati biyu da mun karanta Bulughul Maram, sai mun karanta Al-Adabul Mufrad, wanda kowane littafi abin da yake ƙunshe a cikin shi ya sha bamban da abin da ɗayan ma yake ƙunshe a ciki. Shi kamar Bulughul Maram abu ne da ya shafi hukunce-hukunce na ibada, tun daga kan tsarki, sallah, azumi, aikin hajji, kasuwanci, aure. Wannan shine abin da shi ya ƙunsa, wannan littafi ya ƙunsa. Duk da a ƙarshen littafin shi Ibn Hajar ya ƙulla babi guda, ya sa masa Kitabul Adab ko Babul Adab, ya yi bayani game da abin da ya shafi ladubba. Amma dai asalin jigon littafin shine abin da ya shafi hukunce-hukunce na ibada. To shi kuma littafi na biyu, littafin Al'adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari rahimahullah, shi littafi ne da ya ƙunshi ladubba, wanda malamai suna cewa ma Wannan babin zai wuya ka samu littafi irinsa. Shi yasa muka ga buƙatar mu koyi duka biyu. Ya zama mutum bayan ya koyi ibada, sannan ya sake koyon al'adab ɗin insha Allahu ta'ala a lokaci ɗaya. Za mu fara da shi littafin Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Wanda kafin mu shiga karatu littafin kai tsaye, za mu ɗan yi bayani taƙaitacce game da shi ma'abocin littafi ɗin, shine Ibn Hajar. Asalin sunansa shine Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Mahmud ibn Ahmad ibn Hajar ibn Ahmad Al-Asqalani. Wanda ita Al-Asqalani ɗin malamai sun yi ta ƙoƙarin, ko ita Ibn Hajar ɗin da Asqalani ɗin, ita Asqalani ɗin sunan ƙabilansu ne, ita ce Asqalani. Amma ita Ibn Hajar da ake ce mishi, malamai sun yi ta ƙoƙarin bayyana me dalilin da yasa ake kiran shi Ibn Hajar. Dan kalmar Alhajar a Larabci shine dutse. Wasu su ce ana masa haka ne, ana kira alhajar da az-zahab wal fidda, ma'ana sakamakon dukiya da Allah ya bashi shi Ibn Hajar, yasa ake kiran shi da wannan laƙabi din. Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, daga cikin kakanninsa akwai wanda ya yi aikin ɗaukan duwatsu, yasa ake kiran shi da Alhajar. To shine sai wannan laƙabin ya bi shi Ibn Hajar ɗin rahimahullah. Wanda an haifi Ibn Hajar a watan Sha'ban ne shekara ta 1473 bayan hijira a garin Misra. Kuma tun yana ɗan ƙarami mahaifiyarsa ta rasu. Sannan mahaifinsa ya rasu bai fi shekara 4 a duniya ba. Ka iya cewa Ibn Hajar ya tashi a matsayin maraya ne. Da haka kafin mahaifinsa ya rasu, akwai ɗan uwansa wanda ana kiransa Abubakar ibn Nur Ad-Din Al-Kharubi, shi ne mahaifinsa ya damƙa wa Ibn Hajar renonsa, kuma a hannunsa ya tashi, a hannunsa ya yi duk wasu abubuwan da suka shafi karatu. Ibn Hajar rahimahullah tun yana ƙarami ka iya cewa yara ne irin ‘yan baiwa, don tun bai kai shekara 12 ba ya haddace Alƙur'ani, daga cikin baiwan da Allah ya mishi. Har wasu malamai suna cewa ma tun yana shekara 9 ne Allah ya bashi haddan Alƙur'ani, don Allah ya bashi saurin hadda, yana da kaifin hadda wajen riƙe abu. Wannan shi yasa ma ya samu wannan ɗaukakan ta ilimin hadisi, har ake kiran shi da Alhafiz. A ilimin hadisi in aka ce mutum Alhafiz, to mutum ne da ya haddace hadisai da mazajensu, kuma yana iya sanin wane ingantacce ne ko kuma yana da rauni. Ma'ana yana iya ya san rijal ɗin a hadis ɗin, ya san su ciki da waje. To Ibn Hajar yana da wannan baiwa ɗin, shi yasa ake kiran shi da Alhafiz. Bal ka iya cewa ma shi kaɗai ne ya fi kowa sifantuwa da wannan sifa ɗin. Dan malamai idan kana karanta littattafai, idan suka ce maka Alhafiz, ba su faɗi suna ba, to Ibn Hajar suke nufi, saboda yadda ya shahara da sunan. Kafin shi an samu malamai da ake kiransu da Alhafiz, Alhuffaz da yawa. To amma tunda Ibn Hajar ya zo, sai ya zama kamar shi ya fi kowa sifantuwa da wannan sifa ɗin, sai ya zama kawai shi kaɗai ake kira. Dan da ka ce Alhafiz, to shi ake nufi, kamar Sheikhul Islam ne Ibn Taymiyyah. Kafin Sheikhul Islam akwai malamai da ake ce musu Sheikhul Islam, amma tunda Ibn Taymiyyah ya zo aka ce Sheikhul Islam, to shi kaɗai ake nufi. In ana nufin wani wanda ba shi ba, haka sai an ce Sheikhul Islam sai a faɗi suna. To haka shi ma Ibn Hajar, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi wannan baiwa ɗin. Ibn Hajar ya yi karatu a wajen malamai da dama, Wanda ya yi tafiye-tafiye, ya je ƙasashe da yawa, ya yi karatu a cikinsu. Daga cikin malamansa da ya karatu a cikinsu akwai Aljamal ibn Zahira, a wajensa ya karatun Umdatul Ahkam. Littafin Umdatul Ahkam na Al-Hafiz Al-Maqdisi, Ibn Hajar a wajensa ya koya. Sannan daga cikin malamansa akwai Shamsu bin Al-Qattan, a wajensa ya koyi ilimin fiqhu da arabiyya da kuma ilimin gado. Akwai An-Nurul Adami, a wajensa ya sake koyi ilimin fiqhu da arabiyya. Akwai Burhanuddin Al-Abnasi, akwai Sirajuddin Al-Bulqini, wanda shi ma ya koyi ilimin fiqhu a hannunsa. Akwai babban malamin lugha ɗin nan da ake kiransa Al-Firuz Abadi, Ibn Hajar ya koyi ilimin lugha a hannunsa, bal ana cewa littafinsa Al-Qamusul Muhit sai da Ibn Hajar ya karance shi tun daga farko har ƙarshe a gabansa. Sannan Ibn Hajar rahimahullah daga cikin malaman da ya karatu a wajensu akwai An-Nurul Barmasi, wanda ya koyi abin da ya shafi ilmin kitabati a hannunsa, da wasu daga cikin malamai da ya yi ilimi da yawa a gabansu, wanda yana da alaƙa mai girma da malamansa ta fuskan girmamawa, inda yana ganin ƙimansu, yana darajta su, sawa'un suna nan ko ba sa nan. Wannan ta sa ya samu ilimi sosai. Mutum yana so ya samu albarkan ilimi, dole sai ya girmama mutumin da yake koyon ilimi a hannunsa. Za ka iya samun ilimi, amma kuma Allah ya zare albarkan, ba don komai ba don baka girmama masu ilimin ba. Don kana son Allah ya baka ilimi kuma ya sa wa ilimin albarka, to babu makawa sai ka girmama waɗanda kake ɗaukan ilimi a gabansu. Kazalika Ibn Hajar yana da nashi ɗaliban da ya karantar da kuma rubuce-rubuce da ya yi. Kamar yadda ɗaya daga cikin ɗalibansa As-Sakhawi yake cewa idan ka tattara rubuce-rubuce da Ibn Hajar ya yi, za su kai littattafai guda 500 a fanni daban-daban. Da wannan littafi da za mu yi karatu a cikinsa yana ɗaya daga cikin ƙananan littattafai da ya rubuta. Ƙanana ne, sauran littattafan shi duk sun fi wannan girma, duk da akwai waɗanda suna tsaran wannan ɗin, ba su da girma, irin su Nukhbatul Fikr, ƙananan littattafai ne. To ya yi rubuce-rubuce da yawa gaskiya. Mafi girman rubutu da Ibn Hajar ya yi shi ne littafinsa na Fathul Bari, sharhin da ya yi wa Sahihul Bukhari, wanda ka iya cewa ma idan da Ibn Hajar bai rubuta wani littafi a rayuwarsa ba sai wannan, ya ishe shi alfahari a duniya da lahira. Saboda tun daga ranar da Ibn Hajar ya yi sharhan Sahihul Bukhari, littafinsa da ake kiransa Fathul Bari, malamai suna cewa to ba wanda ya sai ƙara yin sharha irin nashi kuma. Shi yasa Imam Shaukani da aka ce mishi ya kamata ya akramaka Allah kai sharhan Sahihul Bukhari, ya ce ai la hijrata ba'da al-fath. Ce ai riga an gama sharhan Sahihul Bukhari. Ce tunda Ibn Hajar ya yi sharha, to ba za ka sake samun wani sharha da ya kai nashi ba. Kazalika Sheikh Muhammad Adam Al-Ethiopi, zaka ji shi ma yana wani babban malamin hadisi ne na wannan zamani, ya mutu shekara ma qadaitu awtari. Yace ba dan Fathul Bari na Ibn Hajar ba, to da ban iya samun littafin da zai sharhi min Sahih Bukhari kamar nashi ba. Kuma malamai, kamar yadda shi kanshi ya faɗa, sai da ya ɗauki shekara 15 yana sharhan littafin. Shi yasa littafin ya samu wannan falala ɗin. Shekara 15 yayi yana sharhan Sahih Bukhari, ya ƙoƙari ya fitar da wannan Fathul Bari ɗin. Haka shine mafi littafi mafi ƙima daga cikin littattafan shi Ibn Hajar rahimahullah. Yana da littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, littafi ne da yayi domin rubuta tarihin sahabbai.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki ba sahabban mutane ba, hatta sahabban aljanu sai da ya rubuta tarihinsu a cikin Al-Isaba. Duk da ba duka sahabbai yayi tarihinsu ba, kamar yadda su ba aljanun ba, wasu daga ciki ne yayi tarihinsu wanda suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da littafi Lisanul Mizan, yana da Raf'ul Isr an Qudati Misr, saboda shi alƙali ne, littafi ne da yayi dan yaye zargi da ake tunani ana yi wa alƙalan Misra, wanda shi ne babban alƙali ne, wanda har ya kai ƙololuwa a harkan alƙalanci, ya ƙure maƙura, ya kai chief justice kenan, ya ƙure harkan alƙalanci. Ya daɗe yana wannan harkan, an yi ta bashi baya ba, yana mayarwa, ya sake komawa ana mayar mishi, saboda baiwa da Allah ya mishi. Ka iya cewa shine babban aikin da ya yi ma a tsawon rayuwarsa. Daga cikin littafinsa akwai Nukhbatul Fikr fi Mustalahi Ahli al-Athar, littafi ne na mustalahul hadith, wanda malamai suna cewa ɗalibin da yake ƙoƙarin koyon karatu, to wannan littafin in dai a shafin babin ilimin hadisi ne, wannan littafin shine ya kamata ya bashi muhimmanci wajen koya. Sannan yana da Alƙawul Musaddid fi Dhabbi an Musnad al-Imam Ahmad, littafi ne da ya yi don ba Musnad da Imam Ahmad kariya. Sannan daga cikin littafin da ya rubuta akwai shi wannan littafin da za mu yi karatu a cikin shi, kamar yadda na ambata, shine littafin Bulughul Maram. Wannan littafin ya rubuta shi tun a farkon rayuwarsa, ya ɗaya daga cikin littattafan da tun bai gama ƙwarewa, bai gama tara ilimi ba ya rubuta shi. Yasa malamai suke kama wasu abubuwa na abin nan kuskure da ya a ciki, suna cewa bai kamata malami irin shi irin wannan kuskuren ba. Amma lokacin tun yana farkon ilimi, farkon neman ilimi ya rubuta littafin. Dan Ibn Hajar ya fara rubutu tun bai fi shekara 23 a duniya ba. Tun yana ɗan shekara 23 ya fara rubuce-rubuce. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Ibn Hajar Allah ya karɓi ransa a shekara ta 852 a cikin watan Zulhijja, 18 ga watan Zulhijja, bayan ya yi fama da rashin lafiya. Wanda Ibn Hajar Allah ya bashi tsawon rai, ya sa ya samu ya yi wannan, yi wa musulunci hidima. Ya rayu shekara 79 a duniya. An haife shi shekara 773, ya mutu 852. To shekaru 89, 79 ya yi a duniya. Kaga ya mori rayuwa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin cikin ku shine wanda yayi tsawon rai kuma aikinsa yayi kyau. Wannan ya samu dace a rayuwa. Mafi sharrin cikin ku kuma shine wanda yayi tsawon rai amma kuma rayuwar ba ƙarar da ita wajen yi wa Allah biyayya ba. Allah ya ba mu tsawon rai kuma ya ba mu ikon gabatar da rayuwarmu akan abin da yake zai kusantar da mu zuwa ga yardarsa. Wannan shine a taƙaice game da shi Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Kai tsaye za mu shiga zuwa ga muƙaddimar littafi ɗin insha Allah. Wanda duk littafi da zaka karanta sai ka karanta muƙaddima, introduction kenan. Saboda ka gane shi mai mawallafin littafin sai ya maka bayani, zai maka bayani yadda tsarin littafin yake. Bayan da za a yi ka ɗauki littafi ka fara karatu ka tsallake introduction. To in ka shiga tsakiyar littafin akwai wasu abubuwa da ba za ka fahimce su ba. Duk wani marubuci na ƙoƙarin ya maka bayanin littafin shi tun daga farko. Sai maka ga abin da na tsara littafin a kai, ga yanda kuma littafin zai kasance. Ibn Hajar ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi ala ni'amihi adh-dhahirata wal batina. Ala ni'amihi adh-dhahirati wal batina. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imominsa da yi mana. Adh-dhahira wal batina. Ni'ima wacce take a bayyane da wacce take a fili. Ni'imomin Allah iri biyu ne. Akwai wacce kana iya ganin ta, akwai wacce baka iya ganin ta. To wacce baka ganin ta fi yawa. Shi Yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ko ita wacce kake ganin aka ce ka ƙirga, ba za ka iya ƙididdige ta ba, balle kuma wanda baka gani. Da haka Allah ya mana ni'imomi da yawa wanda muke iya shaida su kuma da wanda ba ma iya shaidawa. Yace qadiman wa hadithan, ni'imomi da ya mana daɗaɗɗun ni'imomi da ma wanda yanzu ne yake ni'imta mu da su. Dan har ka bar duniya Allah ba zai daina maka ni'ima ba. Ko ni'imar lafiya Allah ya baka, ai ba ƙaramin ni'ima ba ne. In ka shiga asibiti ka ga mutane, wani sai an sa masa abu a hanci yake iya shan iska. Kai kuma kana nan kana yawon ka, duk iskan da ga dama kake sha. Wani sai an sa masa roba yake iya cin abinci. Kaga ai ba ni'imar da ta kai wannan. Da haka irin wannan ni'imomi haka za ka yi ta tafiya da su, su ne hadisan. Allah yana maka, yana ƙara maka, Allah ya ƙara mana. Yace wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yace salati da aminci, as-sala shine yabo, yabo na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsira su tabbata ga annabinsa kuma manzansa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa alihi da iyalan gidansa, wa sahbihi da kuma sahabbansa, duka ana musu salati. Alladhina saru fi nusrati dinihi, sahabbansa nan wanda suka tafi wajen taimakon addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan babu wata al'umma a tsawon tarihi da ta taimaki musulunci kamar sahabbai. Sahabbai ba su bar duniya ba sai da musulunci ya taɓa bangon duniya ta kowane gefe, ta gabas da yamma da kudu da arewa. Da haka ba ƙaramin aiki suka yi ba. Yasa dole duk wanda ya zo mai ya yaba musu, ya jinjina musu. Yasa Ibn Hajar ana yake cewa allazina saru fi nusrati dinihi, wanda suka gudanar da rayuwarsu suka tafi wajen taimakon addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Sairan hafifan, kuma tafiya ma cikin gaggawa, ba sa wata wata wajen yada addini. Wa ala atba'ihim alladhina warithu ilmahum, sannan da waɗanda suka zo bayan sahabbai din, alladhina warithu ilmahum, waɗanda suka gaji ilimin su sahabban, su ma ana musu salati. Yace wal ulama warathatul anbiya'i, ke da malamai, mana wanda suka zo bayan tabi'ai ko bayan sahabbai suka gaji ilimin su, suka gaji ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sahabbai, to malamai ne. Kuma malamai su ne mai magada annabawa, kamar yadda Annabi ya faɗa, al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To su kuma annabawa ba wai kuɗi suka bari ba, me suka bari shine ilimi. Da haka duk wanda ya gaji ilimi to ya gaji taska na annabci. Yace akrim bihim warithan wa mawruthan, ce kai abin mamaki da irin wannan gadon. Ma'ana akrim na sigatu ta'ajjub ne, abin mamaki wani irin gado ne wannan? Ai ba abin da zaka gada da yafi wannan, da yafi ka gaji me? Ka gaji ilimi. Duk abin da aka bar maka na gado to zai iya salwanta, amma banda ilimi, banda tarbiyya. Duk wani abu da aka bar maka kishiyan wannan dukiya ce, Allah zai tarwatsar da ita a lokaci ɗaya, kuma duk yawanta. Yasa Ibnu Hajar yake cewa madalla da irin wannan gado din, warisan wa mawrusan, ma'ana su wanda suka yi gadon su malamai kenan, wa mawrusan da su wanda aka gaje su, su annabawa din. Sai ce amma ba'd, bayan haka. Malamai suna cewa wannan wai sigatul al-intiqal ne min al-khutbati ila al-mawdu'. Dan mutum yana magana bayan yayi shimfiɗa, to in yana so ya shiga asalin abin da zai magana akai sai ya ce amma ba'd. Duk sanda mutum zai fara magana, to ana so ya fara da jinjina wa Allah da salati zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ya gama zai shiga abin da zai yi magana akai sai ya ce amma ba'd. Shi Yasa haka Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari ya kulla babu, yana Kitabul Jumu'a, babu man qala fil khutbati ba'da thana'i amma ba'd. Babu wanda da ya tashi magana bayan ya yaba wa Allah sai ce amma ba'd, sai kawo hadisin na Asma binta Abi Bakr. Haka duk zance da za a yi, aka zo za a fara, ana farawa da amma ba'd, da yabo da Allah, an gama sai a ce amma ba'd. Ko mitin za a yi haka ake yi, ba a buɗe mitin da addu'a. Ce za a zo za a yi mitin kuma sai a ce wani ya buɗe da addu'a, ba a haka. Kawai abin da za a yi, za a ce alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ko kuma a ce alhamdulillah, a dai yaba wa Allah, an gama sai a ce amma ba'd, shine buɗe taro. Duk sanda annabi zai yi magana to da abin da yake farawa kenan. Shi yasa Sheikhul Albani rahimahullah a cikin littafi risala da ya rubuta, sunanta babu khutbatul haja, khutbatul haja التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمها أصحابه. Khutbatul haja wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya wa sahabbansa. Sai ya kawo hadisin Jabir, innal hamdalillah nahmaduhu wa ita ce wannan, ita yake ta khutbatul haja. To a ciki ya ce duk sanda za a fara ko me, to da wannan ake farawa. Haka annabi yake. Annabi komai in yaji za a fara meeting za a yi, to da innal hamdalillah ake farawa. Idan aure za a daura, innal hamdalillah ne, ba a faɗan wani abu, ba a cewa a yi kul huwallahu kafa uku, a yi falaki da nasi, a yi ilafi 11, duk ba a wannan. Innal hamdalillah kawai shine abin da annabi yake yi. In ya gama innal hamdalillah ya gama zuwa ƙarshe sai ce amma ba'd, bayan haka sai ya shiga zuwa ga abin da za a tattauna. Wannan ita ce sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa fa hadha mukhtasarun yashtamilu ala usul al-adillati al-hadithiyya. Yace wannan littafi takaitacce ne na rubuta shi, bana ba mai girma ba ne, wanda yashtamilu ala usul al-adillati al-hadithiyya, wanda ya ƙunshi a usul na dalilai na hadisi, lil ahkam shar'iyya, na hukunce hukuncen shari'a. Bi ma'ana duk wani abu da kake nema na shari'a, na hukunci, abin da ya shafi ibada, to wannan littafin zan kawo hadisi wanda yake zuwa ishara zuwa ga wannan abu. Zan kawo hadisi, sallah ga hukuncin, an zo ruku'u ga nata, ɗaurin aure ga nata, zai kawo hadisi a kai. Malamai sun ce abu kaza hukuncin shi kaza ne, in ka zo kaza ga yanda za ka yi, to ina dalili? To ya ce zan kawo maka hadisi. Ana duk wani abu da za ka yi, to za ka ga Ibn Hajar zai ƙoƙarin kawo maka hadisi. Shi yasa a littafi taƙaitattu zai wuya ka samu littafi muktasar kamar wannan littafin, wanda kusan duk wani abu da ya shafi ibada da babu mai babu hujja, babu hadisi da Ibn Hajar ya kawo. Sawa'un hadisin ya inganta ko bai inganta ba, malamai suna aiki da shi, amma dai yana mai ya kawo shi. Yace harartuhu tahriran baligan, ya ce na tace littafin nan wajen zaɓo hadisan, na kai makura wajen tacewa. Ma'ana ba kowane hadisi ya saka ba, yayi ƙoƙari ya ciro hadisan da suka fi inganci. Yace li yasira man yahfazuhu baina aqranihi nabigan, ba dan komai yasa ne kai makura wajen tace shi ba, sai dan ya zama wanda zai haddace littafin ya zama a tsakanin tsaransa to ya musu fice. Ma'ana wanda ya ƙoƙarin haddace wannan littafin, to in ka nemi tsara abu ɗaliban ilimi tsaransa, to ba za ka haɗa shi da su ba. To kaga me yake nuna maka? Ashe ya rubuta irin wannan littafin da a haddace ne. Su irin wannan ƙananan littattafan muktasar ne, haddace su ake yi. Yace wa yasta'inu bihi at-talibul mubtadi'u, sannan ɗalibi da yake ƙoƙarin fara neman karatu, to wannan littafi littafi ne da zai dogara da shi wajen koyon karatu. Da haka ana fara koyon karatu da wannan littafi. Saboda me? Saboda ya ɗauko shi tun daga farko, yana kawo dalilai. Sannan wala yastagni anhu ar-raghibul muntahi, sannan ya ce wanda ya kai makura a ilimi ko yayi nisa, shi ma ba zai ce ya wadatu da wannan littafin ba. Da haka komai iliminka baka cewa ka wadatu da littafin Ibn Hajar na Bulughul Maram. Kamar yadda wanda zai fara karatu, to littafi ne daidai shi da zai kamata ya fara. Sannan kai da kai nisa, zai wuya ka ce ka Wadatu da wannan littafin. Shi yasa kamar yadda na gaya mana, in dai abin da ya shafi ibada ne, duk wani tirka-tirka da za a yi, to insha Allah in ka karanta wannan littafin za ka buɗe ka ce ga hadisin, za ka buɗe ka yi ishara da shi. Wannan yasa shi wannan littafin ya fi littafin Umdatul Ahkam, saboda shi mai Al-Hafiz Al-Maqdisi ya sa wa kanshi ka'ida, shine ba zai sanya littafi a cikin sai Umdatul Ahkam ba sai littafin, sai hadisin da ya zama muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. To za ka ga akwai wasu masail da Imam Bukhari da Muslim bai su ittifaqi wajen fitar da hadisi ba, dan haka ba zai iya kawo hadisin ba, duk da ya kamata ya kawo shi. To amma wannan sharadin da ya sa wa kanshi sai sa baya iya kawo shi, yasa wasu abubuwa da yawa ba sa cikin Umdatul Ahkam, amma in ka zo nan zaka same su. Haka hatta ƙwararrun malamai ko wanda suka yi nisa ilimi ba sa wadata da irin wannan littafin. Shi yasa za ka ga wannan littafin ya samu shuruha da yawa saboda muhimmancinsa. Malamai sun ba shi kulawa matuƙa jiya da yau. Dan kana duba sharhan da malamai suka yi wannan littafin, za ka samu sharhi da ya kusa 50. Kuma zai wuya ka samu littafi wanda volume wai biyu ne, a'a, yawanci za ga daga volume 4 ne sama. Daga volume 4 ne sama. To haka malamai suka ba shi kulawa saboda muhimmancinsa. Yake cewa wa qad bayyantu aqiba kulli hadithin man akhrajahu min al-a'imma. Yace, inji Ibn Hajar, na yi ƙoƙarin bayyana duk wani hadisi bayan na rubuta hadisin na kawo shi, to a ƙarshen hadisi ina ƙoƙarin in yi bayanin wanda ya rawaci hadisin daga cikin malaman hadisi. Ma'ana in na kawo hadisi a ƙarshe zan ce rawahul Bukhari ko rawahu Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Ibn Majah. Yace a ƙarshe kowane hadisi, a ƙarshen kowane hadisi ina faɗan haka. Me yasa ne yayi haka? Yace li iradati nushil umma, na yi haka ne kawai dan ya zama nasiha ga al'umma wanda za su karanta wannan littafin, ya zama na sauƙaƙa musu fahimtar littafin. Ta inda da bai rubuta ba kawai baya ce maka Bukhari ne ya fitar ko Muslim, kawai ya kawo maka hadisi, kaga ya barka da aiki. Eh, sai ka je ka nemo a ina hadisin yake, amma sai ya rage maka aiki. In ya rawaci hadisi zai ce maka wannan hadisin yana Bukhari, haka za ka iya koma Bukhari ka neme shi, ko yana Muslim, ko yana Tirmidhi ko Nasa'i, duka za ka iya komawa. Yace fal muradu bis saɓa, ya ce to ga wani ka'ida da na yi amfani da shi a cikin littafin dan kana karatu ka fahimta. Yace idan na rawaci hadisi na ce rawahu sab'a, mutum bakwai suka rawaice shi. To mutum bakwan da nake nufi, ina nufin mutum shine Imam Ahmad da Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Idan haka in ka ga na rawaci hadisi na ce akhrajahu sab'a, mutum bakwai suka fitar, to wayannan manyan malaman nake nufi: Imam Ahmad, Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Ka iya cewa ashabu sunan gaba ɗaya su ne, da kuma sahihaini da kuma shi Musnad na Imam Ahmad. Yace wa bisitta, amma idan ka ji na ce maka wannan hadisin mutum shida ne suka rawaice shi, to a cikin bakwai nan da na lissafa maka ka cire Imam Ahmad. Eh, shine ce man ada Ahmad, ka cire Imam Ahmad. Da haka in na ce maka mutum shida su rawaice shi, ina nufin Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Yace wa bil khamsa, idan kuma na kawo hadisi na ce mutum biyar suka rawaita, to ina nufin man adal Bukhari wa Musliman, ina nufin banda Bukhari da Muslim. Ma'ana Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Nasa'i, su ne mutum biyar ɗin da nake nufi. Yace wa qad aqulu al arba'a wa Ahmad, ya ce wani lokaci kuma zan iya cewa mutum huɗu suka rawaice shi da Ahmad. Kaga yanzu dai mutum biyar ɗin kenan. Yawa, kamar wancan. Yace wa bil arba'ati man ada thalatha al awwal, idan nace maka mutum huɗu ne suka rawaita, to ina nufin in ka cire mutane ukun farko, malamai ukun farko, Imam Ahmad, Imam Bukhari da Imam Muslim, yawa na ashabu sunan. In ya rawaici hadisi ya ce mutum huɗu suka rawaita, yana nufin Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah, Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah. Yace wa bi thalatha man adahum wa adal akhir, amma da nace maka mutum uku suka rawaici hadisi, abin da nake nufi in ka cire wa'ancan hudun da na ƙarshe, ko Ibn Majah kenan, sauran ashabu sunan. Yace wa bil muttafaqi alaihi, dan na kuma na rawaici hadisi nace mutum hadisi ne muttafaqun alaihi, to ina nufin al-Bukhari wa Muslimun, Ina nufin Imam Bukhari da Imam Muslim su suka rawaita hadisi. Da haka wannan ƙa'ida ce ba ta Ibn Hajar shi kaɗai ba, sauran ƙa'idojin za ka ga kusan shi kaɗai ne yake banta da shi. Amma ƙa'ida ta al-muttafaqu alaihi, malamai da yawa idan suka ce hadisi kaza muttafaqun alaihi, suna nufin Bukhari da Muslim sun rawaici hadisin amma ta hanyar sahabi ɗaya. Imam Bukhari ya rawaici hadisin ta hanyar Abu Huraira, shi ma Imam Muslim ya rawaici hadisin ta hanyar Abu Huraira. Amma idan Imam Bukhari ya rawaici hadisi ta hanyar Abu Huraira, Imam Muslim kuma ya sake rawaitan shi wannan hadisi amma ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, ba a kiran shi muttafaqun alaihi. Hadisin matanin duka iri ɗaya ne, amma sahabban ai ba iri ɗaya ba ne, ba mutum ɗaya ba ne. To da haka sai ya zama sahabin da ya rawaici, Imam Bukhari ya yi riwaya daga wajen shi, shine Imam Muslim ya yi riwaya daga wajen shi, sai a ce hadisi muttafaqun alaihi. Idan sahabin sun sha bamban, sahabban sun sha bamban amma hadisin ɗaya ne, sai a ce rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan shine ka'ida da jumhurin malamai suke kai. Yace wa qad la azkuru ma'ahuma ghayruhuma, ya ce wani lokaci kuma zan iya rawaitan hadisi in ce rawahul Bukhari da Muslim, ba zan faɗi sauran malaman ba, duk da sauran malaman sun rawaita hadisin ba. Zai iya yiwa Abu Dawud ya rawaita hadisin, Nasa'i ya rawaita, Ibn Majah, Tirmidhi, duk sun rawaita hadisin, amma kawai sai in kawo in ce Bukhari da Muslim kawai sun rawaita, ba zan faɗi sauran ba, saboda su in na faɗi su Imam Bukhari da Muslim ya nuna hadisin ya inganta kenan, ba buƙatar ma a kawo maka sauran. Yace wa ma ada zalika fa huwa mubayyan. Yace duk wani wanda ba wannan ka'idan ba to na yi bayani. Ma'ana idan hadisi ba waɗannan malaman ne suka rawaita ba, Imam Ahmad ba ne, ba Imam Bukhari ba ne, ba Imam Muslim ba ne, ba Imam Abu Dawud ba ne, ba Imam Nasa'i ba ne, ba Ibn Majah ba ne, ba Imam Tirmidhi ba ne, to ina yin bayani. Misali kamar Ibn Hibban ya rawaita hadisi, sai in ce maka Ibn Hibban. Idan kuma Imam Malik ne ya rawaita, zan ce maka rawahu Malik. Yace wa sammaituhu Bulughul Maram. Yace na sanya wa littafin suna da Bulughul Maram min jam'i adillatil ahkam. Wanda aka ce Bulughul Maram suna cewa ma'anansa wai wusuli ila matlubi min adillatil ahkam. Shi bulugh shine al-wusul, isa zuwa ga abu. Al-maram kuma shine al-matlab, abin nema. Da haka wusuli, na kai zuwa ga abin da nake nema, abin da nake fata in samu, gashi na same shi wajen me? Wajen tattara hadisai na hukunce hukunci. Shine ma'anan Bulughul Maram din. Yace wallahi as'alu, ya ce Allah kaɗai nake roƙo. An fahimta? Yasa sai ya kawo Allah ɗin da mansub. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir ne. Ya kamata ya ce as'alullah ne. An gane? Yawwa, amma sai ya ce wallahi as'al. Dan Larabawa suka yi haka suna nufin alhasr ne. Ma'ana Allah kaɗai nake roƙo banda waninsa. Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa balan. Kada Allah ya sanya abin da muka koya na ilimi ya zama abin da zai zama mana bala'i a duniya. Don mutane da yawa sun koyi ilimi amma ilimin ya zama musu musiba. Ya ce ina roƙon Allah, shi kaɗai kuma nake roƙo, kada ya sanya abin da muka koya na ilimi ya zama fitina a gare mu. Wa an yarzuqana al'amala bima yurdihi. Sannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da aiki da abin da zai yardar da shi. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki ne. Wannan shine shimfiɗa da shi Ibn Hajar yayi game da shi wannan littafi din insha Allah ta'ala. Wanda ina ga za mu taƙaita da shimfiɗan da muƙaddiman da yayi, muka zo sati mai zuwa kai tsaye sai mu shiga cikin karatun littafi din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatu, ya sa kamar yadda muka fara cikin lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen littafin lafiya. Littafin yana da yawa amma kuma yau da gobe ba ta bar komai ban ji Hausawa. Dai da rai da lafiya, insha Allah za a ga ƙarshen shi. Kawai Allah muke roƙo ya sanya albarka a ciki kuma ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.